Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare ni mai gabatar da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda ka sani, shirin namu na Zauren Matasa shiri ne da muke kawo muku a kowane mako. Haka zalika shi wannan shiri ne da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattauna tare da su. Haka zalika mukan gayyaci matasa domin tattauna tare da su game da matsaloli da suka addabi matasa a wannan zamanin. Tare ni masoyiya ku kuma mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. A shirin namu ne da muna tare da matashi wadda za mu hira da shi a cikin wannan shirin namu. Amma kuma kafin in bayyana muku kowane ne, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Barkamu da masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Kamar yadda na bayyana muku a baya, idan har muka dawo daga hutu zan bayyana muku wato bakon namu, amma kuma a wannan karan, masu kallon mu, zan bashi wannan daman domin bayyana masu kallon mu ko wane ne shi. Barka dai da kasancewa tare da mu.
Na gode. Assalamu alaikum masu kallo, ina muku fatan alkhairi. Sunana Sadam, wanda kuka fi sani da SD.
To, a matsayinka na matashi, wani sana'a kake yi?
To, a matsayina na matashi ina da wato sana'o'i da nake yi daban-daban. Ina yin harkar wato waƙa, ina yin harkar fim, sannan ina yin harkar wato tuƙi haka. So shine da nake yi bayan wa'ancan sana'o'in da nake yi.
To, me janyo ra'ayinka ka shiga wannan harkar? Musamman ma za mu je ga harkar tuƙi, wadda yawancin matasa suna wato jiran wani aiki ne babba, ba ka so a ce, "Ah, to wani kaza kana wato sana'an tuƙi ne." To gwada gwada da wato fim da kuma waƙa, mutum zai so a kira shi mawaƙi ko kuma ɗan fim, amma ba zai so a kira shi mai tuƙi ba. To, a matsayinka na mai wannan sana'a, me janyo ra'ayinka?
Abin da ya janyo ra'ayina na in yi tuƙi shine a lokacin da na gama, wato na kammala secondary school ɗina, ina da burin in shiga aikin wato soja a lokacin. So sai na tunanin cewa ya kamata a ce idan ma ina so in shiga aikin sojan, da me zan shiga da shi, wanda idan na shiga zan ƙara wani abin ganna a kai dai, wanda zai iya kasancewa ba wai lallai duk da dai kana under government ne a lokacin, ya kasance kai ma you have something doing, kana da abin da kake yi. Shi yasa na je na koyi wannan driving, kuma driving da na koya, na koyi driving na babban mota ne. So shine bani courage ɗin da na je na koyi wannan sana'a, na kuma riƙe ta hannu biyu, tun da lokacin da na fara koyan ta ba wani girma ne sosai ba. To na tsaya, Allah ya taimake ni na kuma iya ta, wanda shine a yanzu nake yi yake riƙe ni.
To, yanzu a harkar fim kuma fa, me janyo ra'ayinka ka tsunduma harkar fim da kuma harkar waƙa?
Dama na tashi da buri biyu ne. Ina kallon fina-finan Hausa, ina kuma son abin, kuma ina da wato baiwa ta yin waƙa. Sannan shi wancan aiki da na ce maki na koya, dalilin ina so in je in yi aikin soja a lokacin, ina kuma so in shiga da sana'ar hannu, shi yasa na koyi wancan. To shi kuma ɓangaren fim shi ma ɗin yana bani sha'awa a lokacin da waƙan, tunda waƙa na fara yi before na fara yin fim. So shi ne bani sha'awa ce ta kai na ga yin wannan abubuwan a lokacin, wanda kuma na ga da na shigo cikin ta sai na ɗauki abin ya zama sana'a.
To, za mu je ga harkar wato waƙan da kake yi. Shin wato waƙa ko ya kai ko kuma ka tashi ne da shi?
Eh, ka san duk abin da ko da ka tashi da abu, dole ka san waɗanda suka cikin harkan, dan saboda ka ƙara samun ƙarin haske a kai. To a lokacin duk da ina da baiwa, ina jin zan iya yi, na je na samu wanda suke harkan, na same su ne musu magana akan cewa to ni ma ina so in dan zo in dan dinga koyo, in ga yaya abubuwa suke gudana, ya ake kaza, ya ake kaza, saboda abin yana bani sha'awa. To a haka dai muka fara yi da su, muka fara yi da su, har Allah ya sa na fara yi. Tun ina yi ana min dariya, har na zo kuma Allah ya sa in na yi mutane ma jira suna jiran in yi saurara.
Bari mu dan nishaɗantar da masu kallon mu da ɗaya daga cikin waƙan ka kafin mu ci gaba.
To.
To masu kallon mu, bari mu kawo muku ɗaya daga cikin waƙar sa ku ɗan saurari wannan waƙar. Idan har muka dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya, a dakace mu. To barkan da masu kallon mu, da fatan dai kun saurari wannan waƙar kuma kun ji daɗin shi. To gaskiya waƙa ta yi daɗi. To dangane da harkar waƙa da kuma fim, mun san cewa musamman ma a arewacin Najeriya yawanci ana fuskantar ƙalubale da zarar mutum ya ce zai shiga wannan harkar. Ana cewa harka ne na wadda ba su da tarbiyya, harka ne na wadda 'yan iska da kuma sauran makamancin haka. Kai wani irin ƙalubale ka fuskanta kafin ka shiga?
To, na sha faɗi duk irin hirar da za mu yi a rediyo ne, a TV. Duk idan ka ga mutum ya zo maka da hali a cikin, musamman a masana'antar ta fim ko waƙa. In ka ga mutum ya zo maka da hali, to dama halin shi ne. In ya zo maka da hali, dama halin shi ne. Gidanku idan sun yarda da kai, irin tarbiyyar da suka baka, akwai harkar da zaka ce musu zaka yi wanda suka san, in suka san irin tarbiyyar kai, ko da a ce suna ƙoƙarin su ɗora ka akan hanya, in dai sun riga sun san halinka, za su iya baka shawarar kar kai, saboda ko ka je abin ba lallai ka tsaya ka natsu ka haifar da ɗa mai ido a wurin ba. To shine, so ire-iren waɗannan abubuwan nakan ji ba wani ƙalubale da irin ni na fuskanta zan ce a gida. So irin wani lokaci mahaifina ne a lokacin ya taɓa jin wata waƙa dan da na fara yi lokacin ba wai gida an sani ba ne. So sai da ne wata waƙa ta Najeriya lokacin ana irin independent ɗin nan, sai Allah sai ya taimake ni sai aka sata a wani gidan rediyo. To ana sata a gidan rediyon nan, sai dama waɗansu abokanan shi suna irin harkar social media, suna ɗan bibiya ta, suna ce mishi ai suna ganin wane yana abu kaza, wane yana abu kaza. To sai da ya ji waƙan nan, sai aka ce mishi ai wannan waƙan wane ne. Shine sai ya kira ni ke tambaya na, "Wane, na ji an ce ka fara yin waƙa, yaya haka?" Shine sai na ce mishi, "I ai ko da na fara yin waƙa babu, ba wai zan yadda tarbiyyar da kuka bani ba ne. Waƙa ana amfani da ita ne wurin isar da saƙo, wurin jan hankalin mutane daga wani abu zuwa wani abu."
Tabbas.
So shi ne yasa na fara yin wannan waƙa. To tun daga nan sai mun addu'a, ya ce to Allah ya ba da sa'a. To tun daga nan, in dai magana ce ta wai in ce ƙalubale, ban fuskanci wani ƙalubale ba. Amma abin da na yarda da shi shine idan mutum kaga ya zo wai ana ce wai ɓata tarbiyya, to dama can mutum in ka dube shi zaka san cewa dafa abin shi ya zo gaskiya.
To hakan na nufin cewa kamar yadda idan har na fahimce ka, kana nufin cewa duk wadda aka ga yana yin abu ba daidai ba, musamman ma wanda yake cikin kamfanin shirya fina-finai ta Hausa ko kuma harkar waƙa, idan har aka ga mutum na yin abu ba daidai ba, to halinsa ne, ba wai ya koya ba ne.
Ba ya koya ba ne. Wani yakan zo don ya nemi sunan, don ya je ya aiwatar da wa'yansu abubuwa. Ya ga cewa to hanyar nan mafi sauƙi ita ce ya fara yin waƙa ko ya fara bin 'yan fim. Daga lokacin da ya fara bin 'yan fim, ya fara ɗaukar ko hoto ko aka fara irin sa shi scene ɗaya, scene biyu, kaga zai je fara cewa ai ya fara fim. So ire-iren waɗannan abubuwan, mutane ko da 'yan anguwa ne suka fara sanin shi, sai a zo a ce ai ɗan fim ne, ai ɗan kaza ne, dama kaza kaza. To kin gani irin wannan su suke kawo wannan.
Haka na nufin cewa ba kowa ne ɗan fim ba kenan.
Ba kowane ɗan fim ba ne zaki a ce wai yana ɓata tarbiyya ko kuma yana abubuwan da ba shi kenan ba. Duk in ka ga abu a fim, an yi ne saboda a nuna wani saƙo, kuma at the end idan kana kallo zaka ga akwai wato me zan ce, darasin da ake nunawa mai irin wannan halin da ka yi a kan shi. Akwai darasin da za a nuna daga ƙarshe wanda za a nuna cewa to abin nan fa da wane yake yi ba mai kyau ba ne. Daga ƙarshe dai yana zuwa dai ya nadama, in short.
To yanzu an koya ga harkar tuƙin ka wanda kace ka koya ne saboda ya kasance cewa kana da sana'an kanka. To yanzu za ka iya ci ga shi wannan sana'an tuƙin, kana ganin cewa sana'a ne wadda ya kawo maka wato abu wadda zan ci abubuwan alkhairi?
Sosai.
To wasu irin abubuwan alkhairi ne ka samu sanadiyar wannan sana'an tuƙin?
Gaskiya sanadiyar sana'ar tuƙi Alhamdulillah, ina taimaka ma kaina, Allah yana taimaka min, ina taimaka ma kaina, ina taimaka ma iyayena bakin daidai gwargwado, yan uwana da duk waɗansu yan matsaloli dai da za su zo ina kawar da su. Alhamdulillah, ba abin da zai gagare ni, zai taso ya gagare ni. Sutura, alhamdulillahi, wanda ita kanta harkar tuƙe, inda ba don ita ba da ba zan samu courage inda zan shiga harkar waƙa ba, saboda komi sai da kuɗi da sauransu, inda idan da a ce baka da sana'a ba za ka je ka faɗa wancan harkar da zaka komi in za ka yi sai ka sa kuɗi, ko da kana da alfarma wani dole sai ka ɗan yi mishi volunteering wani abu. Wannan shine.
To shi a harkar wato tuƙi baka fuskanci wani ƙalubale ba kafin ka fara, musamman ga iyaye da su ce a'a, na fi son ka zauna ka natsu kai karatu yadda ya kamata, da kuma wato abokan na su ce a'a, ka rasa abin da zaka yi, wani irin sana'an hannu zaka yi, ka koma harkar tuƙi da sauransu?
Gaskiya ne. Ai idan ka ji mutum yana irin wannan, to kila ya taso gidan da misali zan iya in ce yana da gata, komai ana mashi. Ko da a ce kana da gata komai ana yi maka, yana da kyau a ce kana da wata sana'ar da kana yi, saboda ba abin da yake zama forever.
Tabbas.
Wannan shine. Ni da na taso kam ban fuskanci wani ƙalubale ba, saboda iyayena masu matsakaicin ƙarfi ne da su na taso. To ya kamata lallai ina da burin a ce wani abu ni ma ina taɓuka musu. So shi yasa da na gama, lokacin da na gama secondary school ɗina shine na tsinduma aikin ai. To ko da na fara yi, shi ma ɗin mahaifina lokacin bai san cewa na bai san na fara yi ba, kamar yadda wancan labarin na baki na harkar. Muna aiki sai wani abokin shi ya gani, yake tambayi, yake cewa wannan ba wani ba ne? Ce ni ne. Ina babanka kaza kaza da sauransu. Na ce mishi ai ya tafi aiki. Mota kake bi? Eh. Na ce mishi eh. Sai wani lokaci kuma dare sai ya gani da ƙaramin jiki na gani na jawo babban mota haka ina na taho. Shi ne sai yake abin yake irin bashi mamaki, ya ce ah, ji wannan ɗan yaron fa shi ne ke tuka motar nan ba. Shi ne sai je ke gaya mashi ai na ga wane yana tare da wani mai gidan shi a nan wurin mu suna aiki da sauransu, na ga har ya fara koyon mota ma. To shi ne babanmu ya fara ya neme ni ya ce shi ya ji an ce mai ina aikin mota kuma na fara iya mota, shin yaya gaskiya al'amarin yake? Na ce eh, haka ne. To nan ma dai min fatan alkhairi, wanda kuma har yanzu gaskiya ina ganin nasara.
Tabbas. To kasancewar kai ne kai mawaƙi ne, kuma kai ɗan fim ne, kuma haka zalika kai direban mota ne. To ya kake daidaita lokutan ka ba kowane sana'ar naka?
To daidaita lokuta abu ne wanda idan kana aiki da mutum zaka irin sanar da shi, musamman ni inda nake aiki an san cewa ina harkar waƙa, an kuma san cewa idan harkar fim ya taso, don da wani lokaci ma ban cika zuwa yin harkar fim ɗin ba, saboda shi abu ne wanda yake so ka bashi lokaci ɗin gurungun. To amma idan na yi audios ɗina kamar irin ranar Lahadi da ba mu aiki, ko kuma ranar Asabar idan na irin tashi da wuri haka, to nakan je studio in yi waƙoƙi na kamar uku haka, biyu in ajiye su. Wanda na ga zan yi bidiyon su shine zan sama musu lokaci su ma, kamar irin Lahadin da bana aiki, ko kuma idan abu ya taso irin can wurin I'm less busy, akwai yara wanda nake aiki da su wanda zan iya in basu su yi aiki, ni kuma in tafi wancan harkar. So shine a irin wa'annan ne nake samun lokaci. Kuma muna da wato in ce muna da kyakkyawan fahimta da mutanen da nake aiki da su, wanda idan aka kira ni ko wurin interview ne ko wurin location ne, ko kuma ni idan ina da nawa personal waƙan da zan ɗauka video wanda zai ɗan ci min lokaci, to tun kafin ranar ta zo zan gaya musu cewa da Allah ina da abu kaza rana kaza, ina da abu kaza rana kaza. So idan lokacin ya zo, idan ma zan zo ɗan taɓa yin aiki ne na awa kaza zuwa awa kaza, zan ce zan zo in fara aiki daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza zan tashi. To haka muke. Idan kuma ba zan samu zuwa ba, zan ce musu ba zan samu zuwa ba. Wani lokaci ma har sati nakan je in yi a waje.
Ba matsala da ni da su.
Tabbas ka iya daidaita lokutan ka, kuma haka ake so a kowane sana'a idan kana yi, ya kasance kowane sana'an naka yana da lokacinsa, kuma ka iya daidaita lokacin ka yadda ya kamata. Ta haka ne zaka ga wato harkanka da ma sana'an naka na tafiya yadda ya kamata.
Sosai.
To yanzu aƙalla fina-finan nawa ne ka fito a ciki?
Eh, na fito a fina-finai za su kai irin shida haka zuwa bakwai, amma wasu ba zan iya gane sunansu ba, saboda wasu idan za ku yi ba lalle ne ka san sunansu ba. Za a baka script, maybe ka shigo ka yi scene ɗaya, scene biyu, ka tafi, to kuma shi kenan. Wani fim ɗin ma sai dai kawai mutane su fara su kira ka ce ai sun ganka a cikin fim kaza, fim kaza. Na fito a fina-finai wanda za su kai irin shida zuwa bakwai haka ne.
To ni ne fim ɗinka na farko?
Fim ɗina na farko shine akwai wani fim, Gaskiyar Ɓoye. Gaskiyar Ɓoye shine zan ce fim ɗin da na fara fitowa a ciki. Shi wannan fim ɗin mun fito a cikin irin mun student ne. So a cikin students ɗin akwai wani wanda shi a makarantar baya jin magana, ko kuma mu muke take mashi baya.
Kuna mara marasa ji dai baya.
Eh, shi yana amfani da rashin jin nashi, shi kuma yana correcting ɗin wasu wanda su kuma they are outsiders haka dai. So they are out of school. So shi kuma da irin wa'annan yake Yawwa, ehe, shi yana amfani da irin dai marasa ji dai kangararru na street.
Hulɗa kenan.
So yana irin correcting nasu akan abubuwa. So a cikin school kuma mu kuma muna mara mai baya. Idan ya ce zai yi abu, kawai za mu ce mishi eh.
Yayi.
Eh.
Tabbas. To a cikin fina-finan naka da kai, wanne ne ka fi so?
Gaskiya dukkaninsu ina son su, amma akwai wanda muka yi recently ɗin nan, ana ce mishi Hannatu. Gaskiya wannan na so, ina son wannan fim ɗin sosai.
Ko me yasa?
Dalilin da yasa nake son shi saboda irin wato shi ma irin corporate da muka samu da artist ɗin da kuma su kansu producers ɗin da kuma yanayin dai walwala dai da aka samu na jin daɗi dai da komai da komai, wanda kuma fim ɗin saƙo ne mai kyau yake isarwa. So shi yasa kawai na ji daɗin cewa ina son shi, kuma haɗi da cewa shine the latest wanda fim ɗin da na san cewa nake ciki.
Ka fito a ciki. To zan kuma ga wato ɓangaren waƙarka, ta yaya kake ƙara ilimi game da wato waƙan naka?
Yadda nake ƙara ilimi ta ɓangaren waƙa, ta ɓangaren yin tunani akan abu, saboda ba zai yiwu a ce kana yin abu baka tunani akan shi ba. Idan baka tunani, babu yadda za a yi ka yi abin da za ka jawo hankalin mutane.
Tabbas.
Yawwa, so ina ƙara tunani ne akan waƙa. Duk wanda zan yi, in na ji ta fara ma dangantaka da wata wadda na taɓa yi, to zan saki layin ta tukunna. Ko kuma idan na fara yin ta na ji ana cewa ai waƙar ta yi kama da ta wane kaza, zan aje ta ita ma. Na fi son idan na yi abu ba za ka ji cewa na yi copy ɗin wani ba ne ko na maimaita wani abu.
Ko ka maimaita wani abu.
Wannan shine. So duk abin da zan yi, nakan tsaya in yi tunani akan shi wannan.
To ya kake ƙirƙirar wato waƙa naka, kuma ya kake samun basiran raira waƙoƙi daban-daban?
Wani lokaci ina samun wato karin waƙa idan ina cikin wato nishaɗi haka. Nakan samu in ƙirƙiri waƙa. Wani lokaci kuma ɓacin rai yakan sa ka ƙirƙiri waƙa. Ba da yanayin da bai zuwa maka ka ƙirƙiri waƙa in dai kana harkar waƙa. So ni in dai har na ji zan yi waƙa, musamman ma a yanzu, in dai na ji zan yi waƙa, so in na ji karin ya zo min, to zan ta wannan nashi in dinga rubuta shi one after the other har in samu lokaci in je in yi wannan, in je in yi shi.
To aƙalla waƙoƙi nawa ne ka yi daga farawanka zuwa yanzu?
Gaskiya waƙoƙin da ne ba zan iya ƙirga su ba. Dan idan na ce zan ƙirga su, abu ne wanda idan kai kake saki, abu ne wanda idan kai mutane kake ba su, wasu ma za ka yi na siyasa ne, wani za ka yi na biki, wani za ka yi na birthday, wani za ka yi na suna, wani za ka yi na ta'aziyya, wani za ka yi na soyayya.
To kaga ba za ka tsaya ka tantance ka ce waƙoƙi na guda kaza ba. To gaskiya idan na ce miki zan ce miki ga iya adadin waƙoƙin da na yi, ba zan ce zan iya yin ƙarya.
To shekarun ka nawa kenan a cikin wannan harkar waƙa?
Shekaru na zai samu irin shekaru 6 haka zuwa 7.
A harkar kuma fim kuma fa?
Duk tafiyarsu ɗaya.
To shi kuma na tuƙi fa?
Gaskiya zan samu wannan shekaru irin 15 haka.
Ka jima kenan.
Gaskiya.
To cikin waƙoƙin da ka rera, kawai da ka bayyana ka ce kana waƙa siyasa, kana na birthday, kana na aure da kuma sauransu, wani waƙa ne ka fi so a cikin waƙoƙin da ka rera?
Gaskiya duk waƙoƙin da na yi, duk waƙoƙin da ne ba wanda ba na so, amma akwai waƙan da na yi a ƙasida, so wannan waƙoƙin suna matuƙar bani jin daɗi sosai. Suna matuƙar bani jin daɗi saboda mun yi audio ɗin na farko, mun yi succeed, mutane sun ji waƙoƙin, sun mana fatan alkhairi sosai. Muka zo muka ƙara yin na biyun, aka ƙare mana fatan alkhairi fiye da na farkon. So shi yasa nake jin daɗi duk idan na tuna, shi yasa na sa ta a rai, kuma mun yi bidiyon ta. To ita kuma duk wanda ya kalla yana yabawa, yana jin daɗi. To irin wannan abubuwan suna ƙara min ƙaimi.
Ƙwarai da gaske. To wani waƙa ne waƙan ka na farko?
Kai, a lokacin da na fara waƙa ta farko, na fara yin waƙar hip hop ne.
Ashe an taɓa hip hop.
Mun yi waƙar hip hop ne da ni da wani mutumi na a lokacin, ana ce mashi Salahuddin, ana ce mashi dai stage name ɗin shi Dino. To muka yi irin wannan waƙar na hip hop da shi. Muka yi na ɗaya, muka zo muka sake yi na biyu, muka zo muka sake na ga dai yawanci waƙoƙin hip hop ɗin nan ban cika ba da focus a kansu ba, shi yasa na koma na karkata kan waƙoƙin soyayya na Hausa. Sannan na zo na fara yin waƙoƙin siyasa, na zo na fara yin waƙoƙin biki, na zo na fara yin waƙoƙin suna, har na zo muna yin ƙasida dai da sauransu.
To masha Allah, a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan har muka dawo za mu tsaya daga inda muka tsaya.
Insha Allah.
To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na zauren matasa, inda muke tattauna tare da ɗaya daga cikin matasan namu a cikin wannan zauren. Amma kuma masu kallon mu, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu tsaya daga inda muka tsaya. Ku kasance tare da akwatin talabijin ɗinku, kar ku je ko ina. Barkan mu dawa masu kallon mu, da fatan da kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na zauren matasa, tare ni gabatar ku da shi wannan shirin Firdaus Musa dan tsawo, da kuma matashin namu kuma bakon namu ne, wato Saddam. Barka dai.
Na gode.
To a cikin waƙoƙin da ka raira, wanne zaka ce ka fi so?
Eh, kamar yadda na gaya miki shine kasidan. Kasida ta na fi santa saboda abin da yasa na fi santa, duk da waƙoƙin da ne in dai ni zan yi waƙa, ina son waƙar, masoya suna son waƙa, amma ni dai a raina wanda na ji ina fi santa shine irin kasidin da na ce na su ne.
To yanzu za mu je ga wato harkar fim. Ka bayyana cewa ka yi wasu fina-finai dama, kuma ka bayyana wanda ka fi so. To shin a cikin wannan harkar fim baka jin cewa akwai wani lokacin da za ka iya daina yin shi baki ɗaya?
Eh, haka yake, san komai yana da lokaci. In dai har Allah ya kawo lokacin da za a bari, za a bari. Amma kin san kana yi abu yana ƙara shiga ranka, kana yi yana ƙara shiga ranka. Amma me, a koda yaushe duk in Allah ko da yaushe yasa muke roƙon Allah ya kawo mana canjin da ya fi kowanne alkhairi.
Tabbas.
To duk sanda Allah ya kawo canjin da ya fi shi alkhairi, muna maraba da shi.
Haka ne. To a cikin waɗannan sana'o'in naka guda uku da kake yi, to ka taɓa ji akwai wanda ka taɓa jin cewa kai ka gaji, ba za ka iya ci gaba da wannan harkar ba?
Gaskiya sana'o'in ne da yake ba na jin cewa akwai wadda ni nake cewa da na sani na gaji ba zan iya yi ba. A'a, babu. Musamman ita waccan wadda na fara yi ta farko.
Ta tuƙi kenan?
Yes.
Saboda akwai mutane waɗanda suke cewa kai kana mawaƙi, kana kaza kaza, ai ni inda ni ne da tuna na bari, da na yi kaza, da na yi kaza. Na ce a'a, idan na kai haka kana za ka saki reshe ka kama ganye ke.
Tabbas.
Ya kamata duk abin da kake yi, abin da ka saba yi, ka riƙe shi da mahimmanci da mutunci. Yes. So saboda haka ni ba zan iya sakin aikin da na fara yi da farko in je in saki wanda ni ba na jin zan iya sama mashi lokaci a koda wani da yaushe ba.
Ƙwarai da gaske.
Eh, so ni gaskiyar magana ina jin daɗin aikin, wanda suke aiki da ni suna jin daɗin yin aikin, ina kuma alfahari da shi, kasancewar bayan wanda a yadda nake na koya ma wasu ma suna can suna aiki suna jin daɗi. To ka ga alhamdulillah, babu yadda za a in ce ni na bar shi, dan gani yake har yanzu ni waƙa ko harkar fim bata bani ni abin da wannan sana'ar ta bani.
Ƙwarai da gaske.
Wannan haka yake.
To me za ka iya cewa ga matasan mu suke ganin cewa ba za su iya harkar tuƙi ba? Suna ganin cewa harkar tuƙi wani harka ne, wato sana'a ne na mutane na ƙasa-ƙasa, ba na manyan mutane ba da kuma sauran abubuwa. Kamar yadda ka sani, akwai matasan da suke ganin cewa sun fi ƙarfin wani sana'a. Me za ka iya ce musu?
To, ai idan ka ce ka fi ƙarfin ka yi sana'a, kamar yadda na faɗi ne da baya, ƙila kana tunanin kana da gata ne. Wanda ko da kana da gata, kamata ya a ce kai ma kana da abin da wannan personal income ɗinka ne. Aka ce da na in ka ji namu da me shi, in dai har ka ji an ce namu ne wannan, to da me shi.
Ƙwarai da gaske.
Eh, to ya kasance nawa ne, shi ne za ka bi rikici ka ce naka ne. Shawarar da zan ba matasa wanda suke ganin cewa wai su ai ba za su iya yin wani wai kaskantaccen sana'a, ni ban ɗauke ta kaskantaccen sana'a. Saboda haka duk wanda ya ɗauke min ita a kaskantacciya, ba na jin daɗi, kuma ba zan bashi a wato ba zan irin yi amanna ko kuma in ce ba zan ba zan amince da haka ba, ya ce wai a ina yin kaskantaccen aiki.
amince da
A'a, ko da nake wa'ancan harkokin ba na jin kunya in shiga ko ina akan aikina. Duk abin da ya taso zan yi, zan tuɓe in yi shi da kaina, saboda me? In tsira da mutunci na, wanda na ajiye su tsira da mutuncin su. Allah ya rufa mu asiri, ya rufa mana asiri gaba ɗaya.
Tabbas.
Wannan shine. Sannan kar ce wai idan kana irin wannan a za a dinga tunanin cewa wai kai ka je ka kaskantar da kanka. A'a. Ka nemi na kanka. Yau a ce kana busy, kana wurin aiki, haka ko irin waɗanda suke fita irin togirin ɗin nan na siyasa, haka yawwa, Yan daba na siyasa, kaga ba za su kai baka da lokacin kanka, balantana a ce ka je wani ya zo ya neme ka, ka je ka yi abin da ba shi kenan ba.
Yan daba ke na siyasa.
Abu zai iya faruwa a unguwanku, in kana da sana'a yi kai ba za ka san ya faru ba. Musamman irin masu jawo ma iyayensu magana, irin masu yin abubuwan da a unguwa haka, 'yan sanda misali su zo irin kame a zo a tattara. In ka zawo daga wurin aikin ka sai dai ka ji labari.
Haka ne.
Zan fita da safe ka ganna a matsayin kaskantacce, zan iya dawowa aiki ka ga kai baka da ko sisi, ni ina da kuɗi a jiki.
Ƙwarai da gaske.
To ka gani, za mu iya zuwa rumfan mai shayi, kaga ina cin Indomie da kwai, kuma ka ce a baka Lipton ka sha.
Ƙwarai da gaske.
Ka gani ne ya jawo ni na fita na nema, kai kuma kana na unguwa.
Ƙwarai da gaske.
Shine ko iyayenka za su yi alfahari su ga cewa kana hoɓɓasa, ko da suna yi maka abu su ga cewa akwai abin da ka kawar da idonka a kai, ba ka jira su yi maka. To gaskiya matasa ya kamata kowa ya tashi ya san me yake yi, ya nemi na kai shi, ya nemi sana'a.
Tabbas. To za mu kuma ga harkar satar basira.
To.
Yadda yawanci aka samu wani matsalar tsakanin wato masu fina-finai da kuma waƙoƙi. To kasancewar ka kai mawaƙi ne, to za mu so ka mana bayani game da wato satar basira da kuma illar shi.
To kamar yadda na ce miki a baya, ni waƙa ko da ni ne na taɓa yin ta, idan zan yi wata sabuwa ba zan so a ce zan tsaya in yi searching akan wani irin waƙoƙi ne da na yi fara yin ta ma na ji ta yi min kama da waccan, zan aje ta a gefe, duk da ni ne na yi waccan ɗin, balantana in je in kwaikwayi ta wani. Kana ji, Ana jin waƙarka, an ji ta yi kama da ta wani, za a ce ai sata basira ce.
Ƙwarai da gaske.
Kaga wannan ma ka fara kashe makanka kariya, saboda ba za ka iya ƙirƙiran abu naka ka yi ba, sai ka ji wani ya yi sannan ka yi. A lokacin da na fara yin waƙan, wato hip hop, mukan hau kiɗa ne. Eh, so kaga idan ka hau kiɗan nan, ko da bidiyo ka yi ka saka shi a YouTube channel, za a sa maka copyright.
Ƙwarai da gaske.
To da na fara fuskanta haka, na ce kai, wannan abun ba abun yi ba ne, kamata yi a ce kana ƙirƙirar naka. So shi sa idan na ƙirƙiri nawa, zan je gurin producer yi min kiɗa na nawa na kaina, duk irin wanda nake so. In ce ga irin yadda nake son shi, ga irin yadda nake son shi. Idan ina so in yi salon irin ya fita irin na nanaye ne, na san yadda zan ce mishi. Idan ina so ya fita irin na foreign waƙoƙi dai haka, na san irin producer da zan ji, wanda in ka ji ma ba za ka yi tunanin cewa sawa ne aka yi min ba. To irin wannan, so masu sata fasaha ina ba su shawara, sata fasaha ba abu ne mai yi ba, mai kyau ba. Idan za ka yi abu, ka ƙirƙiri naka.
Tabbas.
Naka shine naka. Da shi za ka bugi ƙirji ka ce wannan nawa ne, ko da an ji shi a wani wuri za ka ce eh, nawa ne. Idan ma wani ya yi amfani da shi, kana ji, ko da kai ba za ka iya mai magana ba, ka san ne kai naka Shi ne.
Naka ne. Haka ne. To me yafi burge ka da waɗannan sana'o'in naka da kake yi?
Abin da ya fi burge ni a harkar, wato musamman in ce fim da waƙa, harkar industry, abin da ya fi burge ni shine gaskiya irin za ka je wuri mutane za su gane ka. Za ka je wuri akwai abin da ko da kana ganin abin ya fi ƙarfinka, akwai abin da za a iya yi maka alfarma a kan shi. Akwai kuma duka dai da sauransu, za ka iya samun waɗansu abubuwa a sauƙaƙe. Abun nan yana burge ni. Kin ga ko irin wannan hirar da muke da ke, shi ma in ba jin ta dalilin ina waƙa, inda ba na waƙa ba za a san ina wancan harkan ba.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, so shi sa nake ƙara nuna wa mutane, idan kana da wani talent, kar ka ɓoye shi. Yes. Idan da bana harkar wannan, ba za a san ina wancan ba.
Ƙwarai da gaske.
To wancan ita ce ta jawo cewa aka san ina yin wannan. To gaskiya magana, wannan shi ma is a privilege to me.
Ƙwarai da gaske.
Yes.
To me yafi baka wahala da waɗannan sana'o'in naka?
To abinda kai, gaskiya kowane sana'a akwai wahala.
Ƙwarai da gaske.
Ni abin da ya fi bani wahala shine lokaci. Lokaci da bani da shi isasshe shine kawai abin da ya fi bani wahala. Amma dukka ina jin daɗin su, ina alfahari da su, ina kuma son su. Amma abin da ya fi bani wahala shine lokaci. Musamman kun ga wancan aikin ba abu ne wanda zan ci kana aiki ƙarƙashin wani ba, ko da yaushe ne, ko da ya kuna da amincewa da shi ba, ko ya riga ya san cewa ga harkar da kake, ko da yaushe ka dinga ɗaukar excuse, ko da yaushe ka dinga ɗaukar excuse. To ba na son irin wannan. To na fi son idan zan fita can harkokina in bari irin na ɗan ja lokaci, ko da na san cewa za a bani, sai in ɗan ja lokaci, sannan in ce to abu ya taso, zan je in yi abu kaza. Shi yasa wasu lokutan ko da an kira ni a wuri, in ban da lokaci zan ce gaskiya a yi haƙuri, ban da lokaci.
Tabbas hakan ya yi kyau. To ya kake ganin kanka da wato wasu shekaru masu zuwa?
To gaskiya yadda nake ganin kaina a nan da shekaru masu zuwa, ina ma kowa fatan alkhairi, kuma ina ma kaina fatan alkhairi. Insha Allahu gabanmu za ta fi bayan mu kyau. Abin da nake tunani kenan.
To a ƙarshe, wani shawara za ka ba wa matasan, musamman ma matasa maza, game da muhimmancin sana'ar hannu?
Gaskiya muhimmancin sana'ar tana da matuƙar muhimmanci, musamman ta hannu. Idan yau a ce kana da sana'ar hannu, duk duniya ba inda za ka shiga ba za ka nemi, ba za ka samu aiki.
Hakan.
In dai kana da sana'ar hannu, kana yin walda ne, kana yin kafinta ne, kana yin mechanic ne, kana yin tuƙin ne, duk wata harka ta sana'ar hannu babu inda za ka je kai mai raba ka da wannan sai dai mutuwa. Mutuwa ce kaɗai za ta raba ka da wannan aiki.
Hakan.
Eh, duk tsufanka kuwa za ka yi aikinka.
Duk tsufanka za ka yi aikin ka. So shawarar da nake ƙara ba su a nan shine mutum ya cire girman kai, mutum ya zama mai kamanta gaskiya idan an ɗauke shi aiki, musamman kana ƙarƙashin wani kana koyo. Kar ka sa ido akan abin da mai gidanka yake samu ka ce a kai lalle lalle tunda shi yana samu, kai ma ai me yasa baka samun haka? To ka yi haƙuri, akwai lokaci. Shi ma idan da bai tsaya ya koya ba, da ba zai baka sha'awa haka zo ƙarƙashin shi ka ce za ka yi ba. Wannan shine. Akwai yara gaskiya wanda na koya ma aiki da dama wanda za su kai irin shida haka, a yanzu haka suna aikin su lafiya lau. To alhamdulillah, ko wannan ma ko ba na aiki ni na san cewa eh, akwai waɗanda na tayar a gaba.
Tabbas abu ne mai kyau kuma ba idan kai gaba ka taso da na baya.
Yawwa, wannan shine. To shawarar da nake ta ba su shine a yau har kullum kawai ka zama mai nagarta, ka zama mai riƙon gaskiya, ka zama mai kwatanta amana da gaskiya.
Haka ne.
Da ba wanda zai ce yana is 100% truthful, so sai dai ka kamanta.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shine.
To a ƙarshe dai za mu baka kuma dama ka zaɓi waƙar da za mu nishaɗantar da masu kallon mu kuma kafin dai mu rufe wannan shirin gabaki ɗaya.
To shi ta ce na riƙe sana'a jari, Allah raba ni da yari, sana'a ta yi min rana SD dan ta sani a tsari.
To masha Allah, bari mu nishaɗantar da masu kallon mu da wannan waƙar kafin mu rufe wannan shirin. To masu kallon mu, a yi sauraro lafiya. To masu kallon, da fatan duk kun saurari wannan waƙar mai daɗin gaske, kuma waƙa ne wadda tabbas zai tafi da wannan shirin namu. Kamar da ka sani, wannan shirin namu shiri ne na matasa, kuma yana an ƙara ƙarfafawa matasa su shiga wato harkar sana'a. Tabbas kuma sana'a abu ne wanda yake da muhimmanci sosai. Ko da yau kana da aikin gwamnati, akwai kyau ka haɗa da sana'an hannu tabbas.
Haka ne.
So mun gode da wannan daddaɗan waƙan, kuma na muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatan ka za ka zo mana.
Na gode sosai. Insha Allah.
To mun gode. To masu kallon makarantar sake cewa laifin daɗi ƙarewa, ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na zauren matasa. A madadin ni ya gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗatso, da kuma baƙona na wato Saddam SD, da kuma wato mai ɗaukar hoto Bigman Gido, da kuma mai tacewa Rabiu Nasu, da kuma wanda ya tabbatar da cewa wannan shirin ya zo gare ku, Abubakar Sadiq Hassan, da kuma mai ɗaukar na wannan shirin, muke cewa masu kallon mu a huta lafiya, sai mun sake haɗa da ku a wani shirin namu na gaba.